Barka, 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 barka ku da sallah. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, barka, barka wa kan Yesu zai. Barka, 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 muna gaida kowa. Barka, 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 barka ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum Allah mai kowa mai komai ya sake dawo da mu a wannan shekara inda muke kawo muku wannan shiri na musamman dangane da bukukuwa na sallah, kamar yadda a bara ma muka kawo muku tare da ni Ali Rabiu Ali. To bana ma Allah ya nufa mun yi azumin watan Ramadana lami lafiya, kuma Allah ya raya mu zuwa lokacin sallah. Gashi yau ma na sake dawowa domin in ci gaba da gabatar muku da wannan shiri da muke kawo a wannan gidan talabijin na mai albarka na Africa TV. Kuma insha Allahu, kamar yadda aka saba a al'ada ta wannan shiri, mukan shiga lungu da saƙo mu kewaya bayan an sauko daga masallacin Idi, mu nemi al'umma musulmi waɗanda Allah ya azurta su da lafiya, suka samu ganin wannan shekara lafiya, suka je suka sako daga Idi. To bayan fitowa daga masallaci za mu riƙa kiransu ɗaya bayan ɗaya, muna jin ta bakinsu inda za su nuna muku farin cikin su, sannan kuma su ƙara mana da 'yan nasihohi da za mu ji daga 'yan uwanmu, sannan da 'yan gaishe-gaishe kamar yadda muka saba gabatarwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Da fatan za ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin jin yadda za ta kasance a cikin wannan shiri namu na wannan shekara. Ubangiji Allah kuma ya maimaita mana. A sha kallo da saurari lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A masu kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan hidindimu na bikin sallah za su ji da wa muke magana a yanzu.
Sunana dai Safiyanu Ibrahim Abubakar Gwagwarwa, wanda kuma ni ne babban darakta na hukumar zakka da hubusi ta jihar Kano.
Masha Allah, wato yau gidan Africa TV wato yayi babban kamu. Muna so ka nuna wa al'ummar musulmi irin halin da aka samu kai a bana na farin ciki da kuma irin yanayi na jin daɗi da annashuwa da muka samu kanmu a wannan shekara, musamman duba da yanda shekarar ta bana a inda muka zo muka sami ku muka tarar gashi an yi sallah kuma ruwa ya sauka, gari ya yi ni'ima.
Alhamdulillahi, farko dai ya kamata mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya halicce mu ya kuma tsawaitar da rayuwarmu, muka halicci wannan wata na Ramadan mai albarka, muka ga farkonsa, muka zo kuma muka ga ƙarshensa. Domin kuma wata ne kamar yadda kowa ya sani, wata ne mai albarka, mai kima, mai martaba, mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yadda za mu ƙara gode wa Allah yadda muka yi wannan azumin cikin ni'ima, babu wani wahala, duk da dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kira watan wata ar-Ramadan. Idan aka ce ar-Ramadan, abinda ake nufi abu ne mai zafi, dole ne ka ɗan ɗanɗana wannan zafin. Amma duk da haka dai mun yi wannan azumi lafiya, mun zo kuma ƙarshen sa lafiya. Gashi kuma muna wato biki na ƙaramar sallah cikin ni'ima da annashuwa da jin daɗi. Abin da dai muke kira ga al'umma shine abubuwan da muka koya a cikin watan Ramadana na tausayi da jin kai da kyautatawa juna da ƙoƙarin kana da abu ɗaya ma ka bawa mutum, fifita 'yan uwa akan kanka. Wannan shine abin da muke so mu ɗore a kansa, domin makaranta ce muka shiga muka fita. Idan Allah subhanahu wataala ya sa ka ci wannan jarrabawar, shine za a ga cewa bayan ma watan Ramadan ka ci gaba da ɗorewa da wannan ayyuka na alkhairi da kai a cikin watan Ramadan har zuwa wato ƙarshen rayuwarka. Kuma babban darasi da muka ɗauka a cikin wannan wata na mai albarka shine mun koyi tausayi, mun koyi jin kan juna, mun koyi kyautata al'umma, mun koyi haƙuri, haƙuri wajen wato bautar Allah subhanahu wataala da haƙuri wajen barin saba Allah subhanahu wataala. Kana so ka ci, kana so ka sha, kana so ka kusanci iyalinka, amma duka ka bar wannan saboda Allah subhanahu wataala, wanda idan ka yi shi ba wanda zai ganka. Saboda haka Allah subhanahu wataala da mun yace ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai ce la'allakum tattaqun, sai ce ayyaman ma'dudat. Wato ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku wannan azumi ne kamar yadda aka wajabta waɗanda suka zo kafin ku, ba dan komai ba, hikimar shine ku samu tsoron Allah. Domin idan ka shiga wannan makaranta ta Ramadan ka fita ba tare da ka samu jin tsoron Allah ba, ba ka yi abin da Allah subhanahu wataala zai gafarta maka ba, it means kaman ka yi asarar wannan rayuwar. Tsoron Allah shine hikimar. Kuma Allah ya kira su ayyaman ma'adudat, domin kar ma ka ji abin da nauyi, sai nuna maka wasu 'yan kwanaki ne kaɗan.
Ƙididdigaggu wanda za su zo kaman kifta da ido su wuce, gashi sun zo sun wuce. Idan ka amfana ka shiga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wataran yana hawa mumbari, sai sahabbansa suka ji yana amin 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 sau uku. Sai suka tambaye shi me ya faru a cikin amin ɗinsa da ya sau uku, sai ya ce ai a mala'ika Jibril ne ya zo yake min addu'a nike cewa amin. A cikin amin ɗin akwai gunda mala'ika Jibril ya ce ya Allah ka turbuɗa wanda watan Ramadana ya zo ya riske shi har ya wuce bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba, Allah ka turbuɗa shi a cikin wutar jahannama. To kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne da ya kamata musulmi muka tashi mu yi amfani da wa'annan kwanaki da Allah subhanahu wataala ya kira su kaɗan, yan kaɗan, mu yi amfani da su mu yi achieving, mu ribanci abubuwan da suke wato darussa na wannan wata. Saboda haka kuma babban kira da za mu ƙara yi ga iyayen yara, ita bikin da ma duka kowa al'ummar musulmai akan shagululluka da biki na sallah, kada mutum ya je ibada ta wata guda ya zo ya rusa ta a rana ɗaya. Me yake jawowa shine mutane suna kaman cewa sun samu an sake su. Kuma ka sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a Ramadan dukkanin shaidanu muridai wato masu rashin ji ana ɗaure su. To kuma daga an gama azumi za a sake su. To me tunaninsu shine ya za su yi wannan dama da musulmai suka samu, wannan falala da suka samu, ya za su yi a yau su rusa ta. Saboda haka sai ga mutum ya zo yana ta abubuwa, mai shan giya ya koma shan giyarsa, mai shan taba ya koma, mai naman mata ya koma neman matansa, a rana ɗaya ya rusa masu aikin nan. Saboda haka damun yana daga cikin alamar cewa ma ka yi aiki mai karɓaɓɓe shine bayan wannan ibadar a kasance an samu kwana kamar 3 ko sati ɗaya an ɗore a kanta, amma wani a ranar zai rusa ta. Saboda haka muke kira ga al'ummar musulmai cewa mu tsaya mu dage mu ga cewa darussan da muka koya a watan Ramadana mun kiyaye shi a wannan bukunkuna namu na sallah. Yaran mu mu kula da su, domin idan ka bar su, musamman 'yan mata, idan ka bar su wata dama ce za su samu cewa a tafi yawon sallah, wani su yi wato madakata da wani saurayi su je su haɗu su yi abin da ba a so. Saboda haka kowa ya sa ido akan 'ya'yansa, a yi wannan biki lafiya, a gama lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara nuna mana Ramadan, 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 Ramadan har ba iyaka.
Alhamdulillah Malam Safiyanu, mun ji daɗi da wannan bayani da kai mana. A taƙaice a gurguje kafin mu yi sallama da kai, wani kira za ka yi ga 'yan uwa musulmi a taƙaice ta yadda za ka ba su shawara game da wani abin alkhairi da shi ma muke da shi a cikin wannan wata na Shawwal, wato ainihin sitti Shawwal da ake a wannan wata? Wani irin kira za ka ga 'yan uwa matasa da dattijai, maza da mata, yara da manya, dangane da wannan al'amari na azumi ta yadda za su yi shi cikin kwanciyar hankali?
Babban kira da zan yi ga al'ummar musulmai shine bayan waɗannan kwanaki na bukukunan sallah, kwanaki guda uku sun wuce, kowa ya mai da hankali. Karka ce sai lokaci ya ƙure, ka mai da hankali ana gama waɗannan kwanaki uku. Abin da ya sa muke cewa sai an gama, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamut tashrik ayyamul akl wa shurb wa dhikrillah. Ranakun nan na uku bayan sallah ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah, ba azumi a cikinsu. Amma daga wannan kwanaki sun wuce sai mu tashi mu yi wannan azumi guda shida da ake yi, da ake kira sitti Shawwal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana siyamu dahar. Wanda ya azumin Ramadan sannan ya bi azumin Ramadan da shida a cikin watan Shawwal, kamar mutumin da ya azumin shekara guda ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal hasanatu bi ashri amsalha, kowane kyakkyawan aiki guda ɗaya ana ninka shi gida nawa? 10. Idan ka yi Ramadan guda 30 misali, ka ninka shi goma goma zai baka 300. Kaman kai azumin kwanaki 300. Haka nan sitti Shawwal idan ka yi su ko guda shida zai baka kaman kwana 60. Kwanakin shekara ko 300 ne da 60 idan ka hada kaman kayi azumin shekara ne. Saboda haka mu dage mu ga cewa mun azumci wannan sitti Shawwal daga bayan an wuce wa'annan kwanaki na shagulgula, ci da sha da ambatan Allah subhanahu wataala, domin ba dan komai ba Allah ya ba mu irin wannan garaɓasa da rahusa, saboda muna da ƙarancin rayuwa. Shekaru 70 ne 80, ya za ka kamo mutumin da ya shekara 1000 ko 900 a baya? Shine Allah ya ba mu irin waɗannan abubuwan wanda idan kai sai ga cewa cikin lokaci guda, musamman Lailatul Qadar, idan ka samu Lailatul Qadar, Allah subhanahu wataala ce khairun min alf shahr. Alf shahr ɗin nan ya kai shekara 80 da wani abu. Kaga idan ka samu shekara 80 sau 10 a rayuwa kana dacewa da Lailatul Qadar, kana shekara wajen 800. To kaga mun kamo irin wancan mutanen, to wannan sai mu tafi kafaɗa da kafaɗa, amma ba haka ba sai su tsere mana. Da fata Allah subhanahu wataala ya samu dace.
Alhamdulillah, za mu sallama da kai, amma a gurguje me za a ce game da wannan gidan talabishin da ya ba da dama aka isar da wannan sako ga 'yan uwa musulmi?
Gidan talabishin.
Talabishin gaskiya fi sabilillahi irin ƙoƙarin da yake yi na Africa TV ba ƙaramin yaɗa addinin musulunci suke ba. Fatanmu dai shine Allah ya ɗore da shi, ya ba su waɗanda suka shirya su, ya ba su ƙarfin gwiwa da jajircewa da dagewa su ga cewa wannan abu ya yi mamaye dukkanin duniya. Domin yanzu abin da muke so kenan, maimakon 'ya'yanmu da 'yan uwanmu su ta kalla kallon gidajen talabishin da bashi da wani amfani, muke son irin waɗannan gidajen talabishin su ƙara ɗorewa domin 'ya'yanmu su kasance sun tashi cikin tarbiyya ta addinin musulunci da wayewar kai ta musulunci. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Ya sunan malamin?
Sunana Muhammad S. Adam.
Masha Allah, Malam Muhammad S. Adam. Allah ya raya mu zuwa wannan lokaci, ko me za a iya cewa dangane da irin farin cikin da ake tattare da shi a wannan lokaci na lokacin sallah?
Gaskiya farin ciki a tattare da ni ko kuma ga al'ummar musulmi a wannan sallah ta ƙaramar sallah, gaskiya baya musultuwa, musamman in aka shafa wata guda ba ci ba sha, ana ta ibadar Allah, ana kai kuka gurin Allah, Allah ya cika mana bukatunmu na alkhairi. Dan zuba abin da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yi wa 'yan uwana musulmi na duk faɗin duniya barka da sallah, ƙaramar sallar nan.
To masha Allah, to Malam Muhammad S. Adam ko? A wani kira za a yi ga 'yan uwa musulmi da su ma suka samu kansa a cikin wannan lokaci kamar yadda kai ma gashi ka rayu kana cikin farin ciki a wannan lokaci?
To kiran da zan yi ga 'yan uwana musulmi, musamman wanda ya tsinci kansa a wannan bikin sallah, kaga mun yi azumi da wasu, wasu kuma yanzu haka ba mu yi azumi da su ba. To wannan kyawawan halaye da muka samu na wannan wata guda, ina mai jan hankalinmu mu ci gaba da shi, kuma mu ci gaba da kyautata 'yan uwa da jan su a jiki, kuma ibadun nan da muka yi da yawan karatun Qur'ani da ya salatutukan manzon Allah da kuma sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da yake ginshiki na taimakawa 'yan uwa wanda zai ƙara danƙon zumunci a tsakanin 'yan uwa. To kaɗan daga ciki abin da zan iya cewa kenan.
Wato kana kira dai ga 'yan uwa a ci gaba da yin waɗannan abubuwa.
Gaskiya.
Na'am, to alhamdulillah ala zalika. Sannan kuma a wannan gidan talabijin zai baka dama ka gaida akalla mutum uku wanda kake ji da su a daidai wannan lokaci na bikin sallah, domin su ma ka sada zumunci da su ko da suna nesa da kai, domin duk sanda suka ganka su ma san ka isar da sako a gare su.
To gaskiya ne. Da farko dai ina gaida babban yayata, ana ce mata Aisha Idris Suleiman Agena da take garin Abuja. Na biyu ina gaida mamana wacce ake kiranta da Binta Yakubu. Na uku kuma ina gaida yayana, ana kiransa Abubakar Idris, shi ma yana Agena a Abuja. Duk ina musu barka da ƙaramar sallah.
Masha Allah. Malam Muhammad S. Adam. To wani kuma ba za ka faɗa game da wannan gidan talabishin da shi ma i baka wannan dama har ka yi magana kuma ka isar da saƙonka ga sauran 'yan uwa musulmi?
Gaskiya ba abin da zan ci da wannan gidan talabishin. Ina masa addu'a maɗaukakiya, Allah ya ɗaukaka shi, ya faɗaɗa shi, ya daɗa shi, ya sa a duniya ma ba ma a Afirka ba, ya zamto shi kaɗai yake ruling, saboda wannan abubuwan alkhairi da yake mana. Mu ba abin da za mu ce da African TV sai dai mu ce Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara faɗaɗa al'amuransu na rayuwa.
Amin. To alhamdulillah, a masu kallon kun ga dai yanda Muhammad S. Adam ya yi mana addu'a mai kyau, da fatan Ubangiji Allah ya karɓi wannan addu'a da yi mana, kuma Allah ya albarkaci wannan lokaci na sallah, kuma Ubangiji Allah ya maimaita mana kamar yanda saura suke faɗa, Allah ya kai mu ta baɗin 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 baɗaɗɗa ko?
Amin, amin, summa amin, amin, amin. Gaskiya wannan abu ne mai kyau.
To alhamdulillah, assalamu alaikum. To alhamdulillah, a masu kallon mu a daidai wannan lokaci kun ga yadda hiranmu ta kaya da wasu daga cikin 'yan uwa musulmi a gurare daban-daban, a guraren da muka zagaya muka ɗan tattauna da su, kuma kun ji irin gudunmawar da suke babbamu ɗaya bayan ɗaya. Kuma insha Allahu rabbi muna sa rai dukkanin mutumin da ya saurari wannan hira tamu kuma i kalla i duba al'amarin da idon basira, to ba za a rasa wani abu da zai tsinta wanda zai amfanar da kansa ba, sannan ya amfanar da 'yan uwa musulmi waɗanda su ma ba su kalla ba. Kuma wannan shiri yanzu muka fara, insha Allah idan kuka ci gaba da bibiyar al'amuran mu, to za ku ga yanda ragowar hirarrakin za su ci gaba da zuwa, wanda wannan hira ce wadda take mai ilmantarwa kuma da faɗakarwa a lokaci guda, da kuma sauran shirye-shirye da za mu ci gaba da kawo muku a wannan gidan talabijin namu mai albarka na Africa TV. A kasance tare da ni Ali Rabiu Ali a cikin wannan shiri na gaba domin jin wata hirar, kuma ba mu san dawa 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 za mu kakkamo ba.
Kowa dai ya zauna, kada i bar jikin akwatin talabijin ɗinsa, kuma kada i murɗa i bar wannan tasha ta Africa TV 3, domin babu mamaki bayan ka tashi mu ɗauko wani daga cikin 'yan uwanka, ko ƙanin uba ko ƙanin uwa ko aboki, kowa da yake zaune a wani guri, kai kuma kana wani gurin. To kun ga shi Africa TV za ta sadar da zumunci a tsakaninku a wannan rana ta sallah. A kasance da mu a cikin wannan shiri namu insha Allah.
Barka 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 ku da sallah, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 wa kan Yesu zai, barka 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 muna gaida kowa, barka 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 ku da sallah, barka barka.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin